Ni na san Nasiru Yusuf Gawuna ne ya ci zaɓe, ba Abba Gida Gida ba, kuma na ji daɗin ƙwace mulkin da aka yi na jihar Kano, cewar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Wannan wata tattaunawa ce da aka yi da mawaƙin Dauda Kahutu Rarara, inda ya bayyana farin cikinsa da ƙwace mulkin Abba Gida Gida da aka yi na jihar Kano, wanda ake tunanin za a ɗau mulkin a bawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ya bayyana wannan furuci nasa a gidan jarida na DW Hausa, kamar yadda za mu sa muku cikakken bidiyon. Amma kafin mu sa muku cikakken bidiyon, idan wannan ne farkon zuwanka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kyauta. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga ka yi mana subscribe, sai ka danna alamar like akan wannan bidiyon.
Ni na ce ban yadda ba, sai abin da kotu ta ce, amma ni na san mu muka ci zaɓe, kuma alhamdulillah gashi nasara ta tabbata, Nasiru Yusuf Gawuna ya karɓa. Ba tsafi muke yi ba, ba gurin boka muke zuwa ba, wani abu, magana ce ta addu'a kullum.
Babu kuma cin hanci da ake zargin an yi amfani da shi.
A to kuma to da kuma an ba da cin hanci, su wa'inda suka nemi su ba da cin hancin, kana jin abu ya fito ɓaro-ɓaro. SA ya ce in kuɗin jiha za su kare sai an kare kujerar kantoma. Yake furtawa.
Gwamnan jihar Kano kake magana kuma kake ce masa kantoma.
A to ai ni na ga mu muka ci zaɓe, kuma yanzu da na faɗa ɗin bai tabbata ba, ban ce ma kantoma ba ne, kuma yanzu me ya faru?
A cikin kwanakin nan da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yana jagorantar jihar Kano zuwa yanzu, idan ka ajiye siyasa a gefe guda, ka ajiye kai cewa dan APC ne, magoyin bayan Gawuna ne, ka kalle shi a matsayin shugaba, gaya mana abu ɗaya da zaka nuna cewa wannan abin kai ka gamsu cewa ya yi shi ne don ci gaban jihar Kano kuma ya kamata a yaba masa.
To na rantse da ubangijin da ni ban gani ba. Ba wani abu da yayi dan ya ce wannan dan ci gaban jihar Kano. Saboda na farko dai abin da yayi a cikin wannan kwana 100 gaba ɗaya shine rusa Kano. Ya rusa sama da mutum 246,000 akalla, a ɗan ƙaramin misali kenan, a masana da kasance wanda ya rusa mutum 246,000 a cikin ƙuri'a shi miliyan 1 da wani abu da ya ce yana da ita. Yanzu dan Allah da Annabi, gyarawa ya zo ko rusa ya zo yi? Ina ƙara kira a yi a hankali. Abubuwan da aka turo wancan karan, kuɗi da aka turo da su wajen ne aka ta biliyoyi da yawa, wa'ancan na farko da aka turo da shugaban ƙasa Bola Tinubu bayar, da kuma wa'inda aka bayar ne aka ta biliyan, akwai biliyan 5 da aka bayar na tallafi, akwai kuma kuɗi da aka turo na wancan watan da ya wuce. To duk mun san dai abin da aka bayar, mun san kuma abin da ake bayarwa. Saboda idan za a yi abubuwa kan to ma a riƙa yi a hankali.
To yanzu idan misali har ma ta tabbata wannan hukunci naku ya ɗore, kun kuka dawo za ku binciki bidiyon dala?
Kai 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 kai, ala ila ila, kai ma dai kana da, kai ma ka ɗauki wannan wasan Hausan kenan mai aikata a matsayin wani abu. Ta wannan mai aikata wannan fim ɗin tuntun ya ƙare.
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A ci gaba da kawo muku martani daga ɓangarori daban-daban tun bayan da kotun sauraron ƙararraki ta jihar Kano ko kuma a jihar Kano ta yanke hukunci akan zaɓen gwamna na wannan jiha. A yau muna tare da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wanda kusan ba baƙo ba ne ba a wannan tasha. A Rarara, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam. Yanzu sai mu je ga kai tsaye ga batun siyasar jihar Kano. Me Rarara zai ce ne dangane da wannan hukunci na kotun zaɓe ta jihar Kano?
To wannan hukunci ai ina ganin sai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah ya tabbatar mana da gaskiya. Daman na faɗa, ni ban taɓa ayyana wani kantoma a matsayin gwamna ba. Magana ta gaskiya na faɗa maka, na ƙara faɗa maka, in dai an yi zaɓe ga wani ya kai ranar zaɓe shine gwamna. An zo an samu akasi garin hayaniya, aka je aka bi ta baya aka mana tushe. Kuma shi na aikata Allah baya sabon aiki. Wannan tsari gashi Allah ya zo ya bayyana shi, an zo an tantance kowa akan doka yake. Ba yadda za mu yi lokacin da aka zo aka ce waɗannan mutane sun ci zaɓe. An ce fa sun ci zaɓe fa kenan. Ba aka zo aka rusa gidana, a ƙona min ofis, Aka ƙona min ofis na biyu, aka rusa min plaza. Wannan ba sun ci zaɓe ake magana kenan. To ani ina wannan ba wani wanda ake min murna, mu yanda ake min murna ma ina ko shi gwamnan wanda zai hau gwamnan ba a yi murna. Yanda ake min murna, kowa in ya bugo yana min murna, yana min murna. Ni kuma dama na gaya maka ban taɓa karya ba, ban taɓa karya da abin da na zaɓa ba. Kamar yadda na faɗa maka, Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ƙasa, gashi Allah ya tabbatar mana. Kuma muka yi alƙawarin idan Bola Tinubu ya ci za a ci gaba da karɓar kuɗi waɗanda aka ce an dakatar, kuma an yi. Kuma har da maka insha Allah in dai riga wani ya kai shine ranar zaɓe shine gwamna. Kuma gashi Allah ya tabbatar maka da wannan abun. Yanzu kotu ta zo ta tantance ƙuri'a mai kyau da mara kyau, ta ce Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo su suka ci gwamna. Ni ba wani abu da zan ce in ce na gode ma Ubangiji, na gode ma waɗannan mutane da suka yi bakin gurgudo gurin duba ta tsanaki da su gane ina ne gabas kuma ina ne yamma. Ba wai ma'aikata ba alfahari zami ba, ba wani cika baki zami ba, magana ce ta zaɓe muka yi sahihi na tsakani da Allah. Bayan Allah sun fito sun iya bakin ƙoƙarinsu, kuma a ce za a zo a musu tushe a ci amana su, ba zai yiwu ba. Kuma
Amma Haji Dauda, kamar ka yi magana cewa a yayin murnar Kwankwasiyya an ƙona maka gida, an yi kaza, an yi wannan, an yi wannan, an yi wannan. Wasu yanzu suna zargin cewa kamar ka shirya, kuma ɓangaren ku kun shirya kai irin kamar abin nan hari na huce takaici da sauransu.
Hawa da Allah, muna nuna maka bambancin hankali da rashin hankali kenan. Mu yanzu kaga ko ta zo ta ce mu muka ci zaɓe, amma ko kadangare ba a yanka ba. Ka gane, ko tarin ƙasar gidan tururuwa ba a baje ba, ko shuri ba mu je mun baje ba. Magana muke ta mun yadda mu mutanen nan gaba ɗaya Nasiru Gawuna shine gwamnan mutanen Kano gaba ɗaya. Ko ɗan Kwankwasiya ne kai, ko ɗan ina ne, ko ɗan waye kai, Nasiru Gawuna ne gwamnan ka. To ba dalilin da wani mai ƙaunar Nasiru Gawuna, mai hankali, mai daraja, wanda zai je ya rusa gidan wani, ko ya buɗe shagon wani, ko ya fasa ofis ɗin wani, babu. Layin ba na haka ba ne. Dattijan mutum mai mutunci mai karamci Murtala Sule Garo da Nasiru Yusuf Gawuna sun zo, su Allah ya bawa yanzu, kuma gashi me aka ta ko ta tabbatar da su ne. Kaga tun wancan karan da aka wannan, inda rigima za a yi sai a fito a rigima a ce mu ma ba mu yadda, mu ba mu yadda ba. To abin da yake bambance wannan, a gane mai gaskiya, a gane mara gaskiya, a gane mai hankali, a gane sabanin haka, to shine wannan. Kotu ta bambance. Ai kaga duk wata rigima yanzu an kare ta. Mu yanzu da aka yi wannan ba abin da muka yi mu. Wa muka je mu kona wa gida? Wa aka je aka fasa mu shago?
Haji Dauda, kana wannan batu ne kuma daidai lokacin da ake ganin wannan ma murna da ku 'yan Gawuna Ganduje kuke murna da ita, ana ganin kamar bai ma kamata a ce ku ci gaba da murna ba, saboda murna ba za ta yi tsawo ba, ana zuwa kotun gaba za a rushe abin da aka kira ƙwace zaɓe da kuka yi a yanzu.
Ai ina ga maka duk ma wani wanda yake yaudarar kanshi akan wannan shari'ar ko kuma akan wannan nasarar ta Malam Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo da kuma mutanen APC da kuma shi jagoran jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, an ce kangaren kafu gwani, angon goggo, wanda shine jagoran wannan tafiya kuma jagoran wannan duk wani abu da ake a jihar Kano na harkar APC. To ina ganin duk mai kalubalanta wannan nasara tamu, to gaskiya sai dai mu bashi haƙuri, saboda wannan shari'ar Allah ya nuna ishara a fili. Wannan shari'a tun yanzu nake so in gaya maka, tun kafin a zo a yi hukunci Allah ya tabbatar mana da nasara. Ka san abin da ya sa? Saboda tun kafin yanke hukunci suka yi appeal. Da suka yi appeal, kotun appeal ta ce wannan ƙuri'u da ake magana lallai lallai ya cancanta a karɓe su. To idan sun yi appeal ina za su je? Can za su je. To kaga mun ci nan kenan. To duk shari'ar da Allah ya baka nasara, ka samu foundation mai kyau, to muna da garanti, muna da kyakkyawan yaƙini, muna da me ake cewa gamsassun hujjoji waɗanda da su kotu take yin amfani, wanda mun tabbatar insha Allah har Supreme Court idan sun je za mu yi nasara. Na san ma ba sun wahala zuwa wani Supreme Court ba, amma dai ko da Supreme Court za su je, to za mu yi nasara a wannan shari'ar da izinin Ubangiji.
Mutane sun kasa fahimtar yadda idan ka shiga gari ana nuna cewa Kwankwasiya ita ce take da yawan al'umma, Kuma ana ganin ƙuri'u sama da miliyan 1 aka samu aka dangwala wa NNPP. Mutane sun kasa fahimtar shin yaya za a ce kuma daga baya a su Rarara sun je kotu kuma an zo an labari ya sauya. Wasu suna ganin kamar akwai wasu dabaru da ake amfani da su wurin abin da suka kira ƙwace wannan zaɓe da kuka yi da ƙarfin tuwo.
To kai ma dai da yake alhamdulillah da yake kai ma ɗan jarida ne. Idan aka baka misali ɗaya ko biyu, kai kanka za a ƙara jaddada wannan hukunci da kotu ta yi, ka kuma ƙara jinjina mata. Saboda waɗanda suka da mai aka ƙuri'a miliyan 1, amma suka ce za su kawo shaidu mutum 30, amma mutum ɗaya fa aka kawo cikin mutum 30 ɗin nan, mutum ɗaya ne fa ya zo shaida a ciki. Ka gane? Saboda haka to ina kake da hujja? Ma'aikatan mutum miliyan 1 sun zaɓe ka, amma an ce a kawo shaida mutum 30. Mu da muke da 800,000 sahihan ƙuri'u da ma'aikatan ɗoriya, mun kawo shaidunmu 30 ɗin nan. In ana son 30 da kai ko 60 ake za mu kawo, amma so su kawo mutum ɗaya ne ya zo shaidan nan. Kaga wannan in kana wannan magana sai a ji kunya. Mu dai mu bari dai wannan dai Allah ɗaya ba su dama dai sun ɗan ɗana. Daman na faɗa wannan kantoma ne, shi ko kantoma baya zama mai yanci. Kantoma baya zama halattaccen shugaba wanda za a iya cewa wannan shine shugaba. A'a, magana ake yi ta Nasiru Gawuna muka zaɓa kuma Allah ya ba mu nasara. To nasarar da muka samu, ka san duk abin da Allah ya tsara sai ya faru. Allah ya rubuta wannan bawan Allah dama akwai abin da ya kulle a zuciyar shi, za su zo su yi wasu abubuwa waɗanda za a nuna wa mutanen Kano su gani wannan izina ce. Mutum ya zo daga kwana mai aikata daga hawan shi zuwa kwana 25 an yi asarar kuɗi ya kai biliyan 45 a Kano. Biliyan 45. To wannan mutum ka ce mai aikata gyara aka zo yi, duk ba abin na mutanen Kano ne. Kujerar ta mutanen Kano ce, ƙuri'ar ta mutanen Kano ce. Kuma yanzu dukiyar mutanen Kano, yanzu wanda yake son zauna lafiya ya shigo Kano ko a rufe irin shi shigo ya ce zai taɓa kasuwa. To ka zo ka nemi ka samu 'yan kasuwa.
Amma Haji Dauda, wasu za su ce kamar wannan kwan gaba kwan baya da ake yi shi ya fara asasa abubuwa na ci gaban al'umma a cikin kwanaki 100 da suka gabata. Ya kawo abubuwa daban-daban, ga asibitin Hasiya Bayero da ake ganin gwamnatin ku ta ce fanar, ya kwato wannan asibiti, ya zuba kayan aiki, ana ganin shi ya kasa zaune ya kasa tsaye, kuma kun tafi kotu. Anya ko da ku da shi su ne za a ce waɗanda suke kishin jihar Kano kenan.
Dama ai ba zama ya zo yi ba. Ya za a ba kantoma ka zauna? Ai da ba ka zauna ba. Ai wanda ya zo a kantoma to ai shi ba zama ne ya kawo shi ba. Ai dama ya dinga bilimbituwa kenan, ya je nan ya je nan, ya marasa abin da zai yi. Ina nuna maka magana asibitin Hasiya Bayero waye yi shi? Duk wani asibitin ake magana waye ya yi? Magana an ce bana da asibiti, wannan wasu maganganu ne ake yi na adawa. Ba haka gwamnati take ba. Shi gwamna wannan kujerar ita ba a canza kujerar. Mutumin ne kawai ake cewa wa'adin wani ya kare wannan ya hau. Duk wanda ya wani abu a wannan lokacin shine gwamna. Hatta shi wannan kantoma da ya hau, abin fa da yayi shi ma fa an ɗauke shi a matsayin gwamna yayi ne. To kaga yanzu idan Gawuna ya ga dama sai ya ce duk wani abu da wannan kantoman ya rushe shi. To kaga mu irin wannan ba halin mu ba ne. Nasiru Gawuna ya alƙawari daman da aikin me aka ce, mai girma Kabiru Gaya, da aikin Shekarau, da aikin Kwankwaso, da aikin Ganduje, kai har ma da aikin wannan kantoman, duk inda ya ga an yi daidai zai ɗaura a kai. Inda kuma aka yi ba daidai ba zai yi ƙoƙarin ya gyara ya saita a tafi gaba ɗaya. Muna gaya maka magana duk wannan ba magana wai adawa ko na abu ba. Zaɓe dai na gaya maka dama mu insha Allah da ikon Allah da girman Allah in an yi zaɓe mu za mu ci, kuma mu muka ci. Kuma na fito na gaya maka wannan zaɓen ni ban yadda ba. Ƙuri'un mu sun fi mutanen nan yawa. Amma idan an samu akasi an ce an yi kuskure ne, wannan ba wanda ba ya kuskure.
Amma rana abin
Amma yanzu da muka zo sai muka ce mu ba za mu rigima ba, ba za mu yi hayaniya ba.
Rana abin da wasu suke cewa shine rana idan ka shiga
Ka gane mu ba 'yan budin budin ba ne. Sai muka ce to mu za mu tafi neman haƙƙin mu a inda ake ba da haƙƙi. Wannan mutumin da ke gani wannan kantoman me aka ce ko me aka ce hukunci ko doka ce ta ɗaura shi. Yadda doka ta ɗaura shi haka ta sauke shi ta ce yau Nasiru Gawuna ne gwamna. To me abin faɗa kuma? Ba tashin hankali.
To yanzu Haji Dauda, abin da ni nake magana shine ka ce ku kun gamsar da kanku cewa tun farko cewa kun fi Kwankwasiya ƙuri'u. Amma abin da mutane suke ta mamaki shine yanzu kamar wannan hira ma watakila idan muka ɗora ta a shafukan mu na sada zumunta Za ka ga waɗanda suke bayyana goyon baya ga shi gwamna mai ci sun fi yawa, kuma ga shi ƙuri'u sama da miliyan 1. Wasu na mamakin ku ina kuke samun mutanen ku ne magoya baya da har kuke ganin cewa su ne suka zaɓe ku.
Ni na gaya maka shi sahihin mutane, sahihan mutane, yawancin mutane idan ka auna kai ɗan Dutsen Kura ne. Kuna da mutum akalla 6,000 da wani abu ko bakwai a Dutsen Kura. Da Allah akwai mutum 200 masu waya ko mutum 400 a cikin mutum 3,000 nan, ko kowa na da waya? Idan kuma kowa na da waya, kowa yana da waya wadda ake duba, wadda ake tura sako, ko ake yin Facebook, ake yin Twitter, ake yin sauran abubuwa. Ina nuna maka sai han mutane masu daraja, masu mutunci, irin waɗannan mutanen yan yaga riga masu ɗaukar kuɗi su ba wasu sai waya don su goyon bayan su a social media, duk mun san irin waɗannan mutanen. Amma ka je mutumin kirki wanda yake zaune yana ma da waya ko kuma yana da waya ta kira, ka ce wa yake ƙauna, wa yake so, waye nashi, zai gaya ma gaskiya. Ba muna magana propaganda ba ne, in propaganda ce mun yi propaganda, amma muna magana sahihi. Yanzu haka da propaganda muka yi da wannan karan, da an nuna mana ƙarya mu ta ƙare. Amma da yake abu muka tsaya muka yi na zahiri na gaskiya, gashi Allah ya bayyana gaskiyar. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Garo, Allah ya tabbatar musu da nasarar su. Kuma daman na faɗa, mu muka ci zaɓe, saboda haka na tabbatar mutanen ba su da mutanen, saboda mu muna shiga zahiri ne, ba wai yanzu a media sai ɗau abin da ya ganin gada ma rubuta. Amma mu je zahirin mana, mu je akwati akwatu, mu je mazaɓa mazaɓa, mu je local government local government. Ni ina amfani da zahiri ne nike faɗan. Mu mutanen mu sun fi mutanen nan. Mutanen nan masu zaɓe ne direct. Wa'annan ko mutanen yan yaga riga, wani ba zuwa gurin zaɓe, sai dai yana cikin gida a ce masa ga abin da ake ciki, ya rubuta ya tura. Ka kwanta da hankalinka.
Bayan da aka yi wannan hukunci, Dr. Gawuna yana cewa a rungumi kaddara, kuma kuna cewa 'yan Kwankwasiya su rungumi kaddara. Wasu suna ganin cewa anya ko ba akwai magana biyu ba, idan har ku da aka yi wancan mutane suka yi zaɓe, INEC ta ce gashi, me yasa ba ku rungumi kaddara ba, bacin kuma ɗan takarar ku har ya kira ya taya murna?
To mu da muka ci zaɓe, zaɓe fa muka ci, sahihin zaɓe wanda muka ci, gashi kuma gaskiya ta gaya maka.
Haji Dauda, yanzu duk waɗannan kamar abin da wani zai kira cika baki da kuke a siyasance, ku ne kuka kaza, ku ne kuka ci zaɓe, kotu ta yi adalci, irin waɗannan abubuwan. Idan har yanzu aka tafi kotuna na gaba kuma suka warware wannan nasara da kotu ta baku, ya za ku yi kenan da waɗannan kalamai da kuke? Za ku dawo kafofin yaɗa labarai ku janye su?
Ba mu da wani zaɓi. Mu tun wancan karan da muka ci zaɓe, suka ce aka ce su suka ci zaɓe, ba mu rigima ba, ba mu hayaniya ba. Cewa muka yi idan muna da gaskiya Allah zai bayyana. Muka rungumi kaddara, jam'iyya da mataimakin gwamna da manya-manyan jagorori suka rubuta takarda, suka kira lauyoyi, suka ce su duba abin nan, ga nasarar mu ya muke gani. Aka ce to a je kotu, saboda kotu ita ke bambanta ƙarya da gaskiya. To ni na ganin wannan tsari ba wani abu ne ta da hankali. Supreme Court ɗin nan da kake magana tana amfani da abin da wannan kotun ta farko ta yi ne. Tana amfani da appeal court, me aka ce, abin da appeal court ta yi, sai ta duba ta gani a cikin tsare-tsaren da aka yi menene kuskure. Da Allah ka duba wannan. Su yanzu ni wannan wallahi in ni ne ma ba zan je wani appeal court ba, saboda an ce ka kawo shaida 30, ka kawo shaida ɗaya. Yanzu shaida ɗaya zai kare shaida 30? Ka gane? In dai a ce mutane akwai mutum miliyan 1 amma an kasa kawo mutum 30 a matsayin shaida, to yana ganin wannan ba wani wahalar zuwa Supreme Court. Duk wannan da sun yi haƙuri ma da wani appeal da wani kawai adam ya aka su dan har hada kaya a gyaggyara abin da za su gyara, ka gane, kawai su yi tafiyar su. Me aka sai su kwashe kayan su, masu guri su shiga. Kuma ina me aka ta muna ƙara kira a yi a hankali. Abubuwan da aka turo wancan karan, kuɗi da aka turo da su wajen me aka ta biliyoyi da yawa wa'incan na farko da aka turo da shugaban ƙasa Bola Tinubu bayar, da kuma wa'inda aka bayar, me aka ta biliyan, akwai biliyan 5 da aka bayar na tallafi, akwai kuma kuɗi da aka turo na wancan watan da ya wuce. To duk mun san dai abin da aka bayar, mun san kuma abin da ake bayarwa. Saboda idan za a yi abubuwa kan to ma a riƙa yi a hankali.
To yanzu idan misali har ma ta tabbata wannan hukunci naku ya ɗore, kun kuka dawo za ku binciki bidiyon dala?
Kai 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 kai, ala ila ila, kai ma dai kana da, kai ma ka ɗauki wannan wasan Hausan kenan mai aikata a matsayin wani abu. Ta wannan mai aikata wannan fim ɗin tuntun ya ƙare. Dama an yi shi ne saboda a daƙile Mai girma jagoran jami'ar APC na yanzu. Dama an yi shi ne don a ci mutuncin shi. To ai fim ya kare yanzu. Ina ruwanmu da wani shi wannan kantoman ma ba mun ci za mu bincike ba ne, mun dai ce ya hankali ne. Ya yi a hankali, ya daidaita kalamai, me aka ta, ya daidaita alƙalman shi. Saboda lokaci yana zuwa wanda zai me aka ta za a tattara kaya a yi kuma gefe masu abin sa ansa. Saboda haka ba wai muna cewa kada ya ci gaba da abubuwa ba, a'a, ya riƙa yi dai a hankali don muna sanin abin da yake shiga da abin da yake fita, abin da yake zuwa daga can da kuma abin da ake ansa na haraji ko wani abu. To muna so a daidaita, a riƙa yi a hankali a hankali, saboda in ba haka ba, in aka wuce gona da iri, to za mu faɗa a can sama abin nan fa da ake yi mu ba a mana daidai. Saboda haka to a daidaita, a daidaita. Wayannan masu abubuwa suna hanya, wanda Allah ya zaɓa, Allah ya zaɓe su. Yanzu ba mu ce kan tuma kada.
A gurguje, Haji Dauda, idan wani ɗan jihar Kano ko wata jihar Kano ta ce yanzu wannan kotu da kuka je kuka kai abin nan kuna nema ku jefa auren zaurawa da suke son su shiga da auren gata da suke son su shiga, ku jefa wannan makoman auren su cikin haɗari, idan irin waɗannan mutanen suka zarge ku da dama musu lissafi, sun muku adalci?
Ai dai mutumin Kano ne wannan, in dai dan Kano ne ko kuma ƴar Kano ce, ta san Nasiru Yusuf Gawuna zai yi abin da ya wuce auren zaurawa. Idan an ɗauki mutum 100 zai ninka ma ya zama 200, in an ɗauki 1000 zai iya ninka ya zama 10,000. Duk wannan wani abu ne wanda a kwantar da hankali. Mu mun ce maka duk ba abin da wannan kan kai wannan kan abin da Kwankwaso yayi, abin da Ganduje yayi, abin da Shekarau yayi, in dai mai kyau ne Nasiru Gawuna yayi alƙawari zai ɗora a kai. In kuma ba daidai ba ne zai bakin gurgudo ya ga yadda ya dawo da shi kan saiti aka gyara. Kai har wannan kantoman ma, wannan kantoman da ya kwanaki 100 nan, to duk abin da ya ba daidai ba za a saita a gyara shi. Wanda kuma ya daidai wallahi za mu ɗora mu ci gaba da mun san abin da ba za mu ci gaba shine rusau. Saboda mu a haba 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 ganganci ne ai. Ka zo Kano ka ce kuma kai ɗan Kano ne, ɗan cikin Kano ne, kuma ka ce kasuwanci za ka taɓa kuma ka zauna lafiya. Ni ina magana ka tun da aka yi magana, tun da aka yi abin ni ban magana ba. Zuwa aka rusa gidana, aka kawo ofis ɗina, aka yi menene, aka duk aka min wannan abin. Ka gane duk wannan asara an yi ta me aka ce asara an yi min ta me aka sama da miliyan 800 a lissafin gwamnati ma kenan. To ashe ni abin nan da aka yi akwai me aka ce samfoti ne, akwai fim na baya da aka zo biliyan 45 a kwana 20 aka yi asara a Kano. Biliyan 45. Ka ce Allah zai ba wannan abin? Mutum ya tara kuɗin shi taro da kwabo wai miliyan 5 mai miliyan 10 mai 20 mai 30 mai 100 ya tara ya yi gini ka rushe. Kai ba rusa maka naka. Ni ina magana ba ina magana adawa ba ne. Nasir Gawuna gwamnan duka Kano ne, da ɗan Kwankwasiya da ɗan PDP da duka. Haka shi ma wannan kantoman a yanda aka ɗaura shi an ɗaura shi ne ma kowa adalci. To kuma tunda abin na me aka ce ya riga ya zama haka, ni ban yi magana ba, ba zan ce komai ba. Daman mun ce ni na ce ban yadda ba, sai abin da kotu ta ce. Amma ni na san mu muka ci zaɓe, kuma alhamdulillah gashi nasara ta tabbata, Nasiru Yusuf Gawuna ya karɓa. Ba tsafi muke yi ba, ba gurin boka muke zuwa ba, wani abu magana ce ta addu'a kullum. Ni almajiri ne.
Babu kuma cin hanci da ake zargin an yi amfani da shi.
To kuma da kuma an ba da cin hanci, su wa'inda suka nemi su ba da cin hancin, kana jin abu ya fito ɓaro-ɓaro. SA ya ce in kuɗin jiha za su ƙare sai an kare kujerar kantoma. Kana jin SA ne bai fito na maganar.
Dauda Kahutu Rarara, yanzu
To kaga wannan maganganun SA na kantoma ne ya fito. Kantoma ya samu dama har yana yin mai ba da shawara. To yayi mai ba da shawara, mai ba da shawarar shi yake furtawa.
Gwamnan jihar Kano kake magana kuma kake ce masa kantoma.
A to ai ni na ga mu muka ci zaɓe. Kuma yanzu da na faɗa ɗin bai tabbata ba. Ban ce ma kantoma ba ne, kuma yanzu me ya faru?
To yanzu dai ina tun ɗazu muna ta cewa za mu amma yanzu ga tambaya ta ƙarshen.
Yanzu ya kuma sauka ta rage.
Tambayar ita ce, kamar a cikin kwanakin nan da Injiniya Abba Kabir Yusuf yayi yana jagorantar jihar Kano zuwa yanzu, idan ka ajiye siyasa a gefe guda, ka ajiye kai cewa ɗan APC ne, magoyin bayan Gawuna ne, ka kalle shi a matsayin shugaba, gaya mana abu ɗaya da zaka nuna cewa wannan abin kai ka gamsu cewa ya yi shi ne don ci gaban jihar Kano kuma ya kamata a yaba masa.
To na rantse da ubangijin da ni ban gani ba. Ba wani abu da yayi dan ya ce wannan dan ci gaban jihar Kano. Saboda na farko dai abin da yayi a cikin wannan kwana ɗarin gaba ɗaya shine rusa Kano. Ya rusa sama da mutum 246,000 akalla a ɗan ƙaramin misali kenan a masana da kasance wanda ya rusa mutum 246,000 a cikin ƙuri'a miliyan 1 da wani abu da ya ce yana da ita, Yanzu dan Allah da Annabi gyarawa ya zo ko rusa ya zo yi? To kaga ni a nan gurin ban ga abin da zai kwabarin da wannan ba. Auren zawarawa ne ya ce zai yi auren zawarawa nan da aka yi magana daman can ana yi fa ba wa'ayi ba ne. Da kuma ya zo ya ce zai yi, zai jaddada. Kaga wannan ba wani abu ba ne wannan. Abin da ake magana mizanin ka, abin da ake so a duba, me ka kawo, me ka tafi da shi. Ka gane me ka zo da me ka zo kuma da me ka samu a gurin. Mutanen da suka tara kuɗin suka yi arziki, Allah ya musu arziki. Ka rusa ka ce ba sa kasa su yi arziki. Ka ce ai saboda filin wani akwai filin an ba wani an ba wani. Har yanzu ba a kawo takardar mutum ɗaya a waɗanda ake cewa kai hanni nan an kasa kawo takardar an bani fili. Bari a ce kaga inda za a bayan muna cikin waɗanda a laran tsawon inda za a ce an ba wani an ba wani. Ba wata takarda ta nuna sai tasu ma a cikin su su ne ake gane an ba su an ba wani alfarma an ba wani alfarma. Kaga wannan an cuci mutane, an zalunci mutane, kuma Allah ba zai bari ba. Amma magana a fil ma an je an gama ta a fil an yi daman an koro karar. Kaga yanzu ana magana Supreme Court kenan. Supreme Court kuma abin da appeal ta yi da abin da nan ta yi muke sare in Allah yadda, ba wai muna cewa dole, a'a, mu ba mu alƙali dole. Ya zaka ma alƙali dole? Alƙalin nan wanda me aka sa daga Allah ya shi, wanda shi aka tattara aka me aka sa aka ɗaura mai nauyin ya nada ya sauke, ya nada ya sauke, in ya ga wannan bai daidai bai hukunta shi. Ka ce wannan bai isa ba, ni dan maukace ina ne, ba zan iya ba. Mu muna kyakkyawan zato ga duk wanda aka ce mun je gaban shi. Idan muna da nasara, in Allah da za ta fito. In an samu akasin haka za mu ɗauka. Wancan lokacin da aka mu muka ci zaɓen fa, aka ce a'a wani za a ɗora kantoma ne, ni muka ce haƙura muka yi, muka ce to za mu je kotu. To ina fatan Allah ya riƙa ma Nasiru Yusuf Gawon da Murtala Sule Garo, kuma a cigaba da addu'a. Su duk wani ɗan Kwankwasiya, duk wani ɗan PDP su haɗo su taho gurin Nasiru Yusuf Gawuna a zauna a gina jihar Kano, tunda an riga an rusa. Dole abu ne wanda wallahi sai an yi da gaske. Za mu yi ƙoƙari mu ce Nasiru Yusuf Gawuna ya taimaka duk wani mai fili wanda aka gina ya kawo takardar shi ya tabbatar nashi ne. Za mu nemi Nasiru Yusuf Gawuna daga kasan Kano a ba da wani abu, mu kuma mu magana a fitar da gamman. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da wani kwamiti wanda za a taimaka ma 'yan kasuwan nan waɗanda aka rusa gurarensu wajen mutum 220,000 da wani abu. Za mu yi bakin gwargwado, za mu shiga mu fita gurin shugaban ƙasa Nasiru Yusuf Gawuna ya ba da wani abu a matsayin gwamna, federal government ta ba da wani abu saboda a gina kasuwar Kano don an gina arewa ne. Muna godiya, muna godiya shugaban ƙungiyar gyara kayan arewa, gyara kayanka, ni Rarara kenan, kuma president na ƙungiyar tatin tatin. Ina muku fatan alkhairi. Kuma akan maganar azdan da Allah ya sa na samu hadari kuma ina nan lafiya, ina muku fatan alkhairi. Masu yi mun jaje ina gani da masu test, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, kuma Allah ya ƙara ma arewa da Najeriya gaba ɗaya zaman lafiya.